Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin kanin labaran namu yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna ɓacin ran shi dangane da kisan gillar da aka wasu mutane a ƙaramar hukumar Hong ta jihar Adamawa. Haka kuma 'yan bindiga da suka sace ɗaliban makarantar sakandare Baptist a jihar Kaduna sun ƙi karɓar buhunhunan shinkafa ta daga hukumar makarantar. Za kuma ku ji cewa ana fargabar sake ɓullar cutar polio nau'in CVDPV2 mai saurin yaɗuwa a jihohin Najeriya 13 tare da Abuja babban birnin ƙasar. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana kaduwa game da kisan shugaban ƙasar Haiti Jovenel Moise. Sai a ɓangaren labarin wasanni, Diego Simeone zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar Atletico Madrid tsawon kakanni 3 nan gaba. Dokanin labarin kenan, domin saurari cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna rashin jin daɗinsa bisa kisan gillar da aka wasu 'yan Najeriya da suka haɗa wani shugaban 'yan tawagar bijilanti da dagacin ƙauyen Dabna, ƙaramar hukumar ta jihar Adamawa. Da yake martani kan lamarin, shugaba Buhari ya ce wannan ta'asar rashin imani da rashin mutunci da ke ɗaukar rayukan mutane ba za ta tafi hakan ba. A wani jawabi da kakakin shugaban Malam Garba Shehu ya fitar ranar Alhamis, Buhari ya umarci jami'an tsaro cewa su ninka ƙoƙarin da suke yi wajen ɗaukar mataki akan wannan barazanar tsaron cikin gaggawa. Ya ce ba za su amince su bai wa 'yan Najeriya kunya ba dangane da amanar da suka danka hannunsu na tsare rayukansu. Shugaba Buhari ya umarci hukumomin da abin ya shafa ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar jin ƙai da walwala da su gaggauta gano abubuwan da aka rasa a waɗannan yankuna kuma su tura da tallafin gwamnati. 'Yan bindigan da suka sace ɗalibai a ƙaramar sakandaren ta Bethel Baptist sun yi watsi da buhunhunan shinkafa tare da sauran kayayyakin abinci da hukumar makarantar ta kai musu. Mataimakin shugaban makarantar Wakili Madugu ne shi ya bayyana haka a wata fira da yi da wani gidan rediyon birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Madugu ya ce maran sun kira shi a waya da misalin ƙarfe 7:30 na safiyar ranar Talata, suna tabbatar da cewa yaran suna cikin ƙoshin lafiya. Hukumar makarantar ta bayyana cewa barayin sun buƙaci a basu kayan abincin da su ciyar da ɗaliban da ke hannunsu. Mr. Madugu ya ƙara da cewa barayin sun ce hukumomin tsaro sun hana su hanyoyin samun abinci, saboda haka suka nemi makarantar da iyayen yara su samar musu da abinci. Ya ce sun buƙaci su ba su buhunhunan shinkafa 'yar ƙasar waje guda 10 da buhu 20 na 'yar gida, buhu 20 na wake, katan 10 na magi, jarka 10 na mai da kuma jaka 2 na gishiri. Madugu ya bayyana cewa makarantar ba ta da wannan kayan abincin da suka nema saboda ana shirin tafiya hutu a mako mai zuwa ne lamarin ya faru. Ya bayyana cewa hukumar makarantar ta yi ƙoƙarin ba da abin da take da shi a hannu, amma 'yan bindigan sun ƙi karɓa. Hankula sun tashi a Najeriya bayan fargabar sake ɓullar cutar polio nau'in CVDPV2 mai saurin yaɗuwa da aka samu a jihohin ƙasar 13 tare da Abuja babban birnin ƙasar. Masana sun alakanta sake ɓullar cutar ta polio bayan tun farko hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta wanke ƙasar kan yadda mutane ke ƙin karɓa allurar rigakafin da kuma ƙin kammala allurar kariya da iyaye ke ƙin kai yaransu. Yayin da ƙwayar cutar polio ta WPV ke matsayin kan gaba wajen yaɗa nau'in cutar ta CVDPV da take saurin bazuwa, bayanai sun ce yanzu haka Najeriya na fama da yaduwar nau'in wanda ke matsayin babbar barazana. Masana kiwon lafiya a Najeriya sun ce sake ɓullar cutar ta polio tashin hankali ne da kuma barazana daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen lafiya kala-kala. Cikin watan Yuni shekarar 2020 ne hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta wanke Najeriya daga jerin ƙasashen da ke fama da cutar ta polio, ko da yake dama Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar sake ɓullar cuta a ƙasar mai yawan jama'a miliyan 200. Babban daraktan hukumar kula da lafiya a matakin farko na Najeriya, Dr. Faisal Shu'aib, ya ce nau'in sabuwar polio mai saurin yaduwar ta bayyana a jihohin Abia da Bayelsa da Borno da Delta. Sauran jihohin sun hada da Jigawa da Kano da Kebbi da Lagos da jihar Niger, baya ga Rivers da Sokoto da Yobe, sannan jihar Zamfara, kana babban birnin tarayya Abuja.
Gwamnatin Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta kafa wata sabuwar doka da ta janyo cece-kuce a jihar da za ta tursasa wa jama'a fara biyan haraji da zimmar tara kuɗaɗen da za a yi musu ayyukan more rayuwa da su. Sabuwar dokar harajin da Jangalin ta buƙaci daga yanzu kowane ɗan jihar da ya mallaki hankalinsa zai riƙa baiwa gwamnati wani kashi na abin da yake samu a kowace shekara. Dokar ta yi tanadin cewa duk wani mazaunin jihar daga kan ɗan shekara 18 zuwa sama zai riƙa biyan ₦2,000 a matsayin harajin raya ƙasa, yayin da za a riƙa biyan ₦500 ga duk wata saniya da ake kiwo a shekarar. Dokar ta sassautawa mata, inda su kuma sai macen da ke da aikin yi ce kaɗai za ta biya ₦2,000 a shekarar. Tuni dai wasu daga cikin al'ummar jihar suka fara bayyana ra'ayoyi masu karo da juna dangane da wannan mataki na gwamnatin jihar, da masu sharhi ga ganin cewa jama'a za su turje masa, yayin da wasu ke ganin cewa matakin ya yi daidai, musamman a yayin da tattalin arzikin ƙasar ya faɗa halin ni'yasu sanadin annobar corona. Wasu kuwa na ganin cewa bai kamata gwamnati ta bijiro da wannan doka a yayin da yawancin mutane ba ma sa iya riƙe kansu, ballantana su biya harajin. Raguwar kuɗin shiga da gwamnatocin Najeriya ke fama da ita sakamakon karyewar farashin man fetur da cutar corona ta haddasa ta sa su neman wasu hanyoyi domin bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗe. Wasu mutane huɗu 'yan gida ɗaya sun mutu sakamakon guba da suka ci abinci wata ɗaya bayan wasu mutum 11 'yan gida ɗaya sun mutu bayan shan maganin gargajiya, a cewar hukumar tsaro ta NSCDC. A rawaito cewa lamarin na baya-bayan ne ya faru ne a safiyar ranar Alhamis a ƙauyen Olori a Banne, ƙaramar hukumar Kwara ta Arewa a jihar Kwara. Kakakin NSCDC na jihar Kwara, Baba Wale Afolabi, ya ce sun samu labarin rasuwar yaran Alhaji Muhammad Abubakar biyu a ƙauyen Olori Banne a ƙaramar hukumar Kwara ta Arewa, Umar Muhammad ɗan shekara 25 da Kadir Muhammad ɗan shekara 18. Kakakin ya ce babban jami'in hukumar na yankin Taufik ya shawarci sauran 'yan gidan da suka ci abinci iri ɗaya da waɗanda suka rasu da su tafi asibiti a yi musu gwaji. Wasu mazauna garin da suka zanta da manema labarai sun kira ga hukumomi su saka ido akan lamarin, duba da cewa sau biyu irin waɗannan mace-macen ya faru a cikin wata ɗaya a kuma ƙananan hukumomi biyu a Kwara ta Arewa. Gwamnonin Arewa shiya Arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da taron da suka saba yi domin ciyar da shiyar gaba ta fannin tsaro da noma da kuma ci gaban al'ummomin su. Wannan shi karo na biyar da suke gudanar da irin wannan taro a cikin shekaru 2. Manufar gudanar da wannan taro shine kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke zama ƙarfen kafa ga dokacin shiyar. Bayan taron da ya gudana a wannan makon a birnin Jalingo na jihar Taraba, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya shaida manema labarai cewa ɗaya daga cikin matsayin da suka cimma ita ce buƙatar samar da sufurin jirgin sama, yana mai cewa insha Allah nan da wata 3 za a fara aiki dangane da wannan. Sai dai har yanzu masana tattalin arziki irin su Usama Ahmad Dada na ganin cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da bunƙasa tattalin arzikin yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ganin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da farwa mutane musamman manoma. Ya ce akwai buƙatar sake nazarin yadda ake tunkara harkar tsaro a wannan yankin, ganin yadda aka kwashe shekaru sama da 10 ana fama da rikicin Boko Haram a Najeriya. To sai kuma a ɓangaren labarin na ƙetare. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana kaduwa a game da kisan shugaban ƙasar Haiti Jovenel Moise, wanda aka bi shi har gida aka yi wa kisan gilla a ranar Laraban nan. Mambobin kwamitin sun kuma bayyana damuwa kan halin da mai ɗakin shugaban Martine Moise ke ciki bayan samun rauni sakamakon harbin ta da bindiga da maharan suka yi. Shugaban Amurka Joe Biden, wanda ya bayyana rashin jin daɗin sa a game da wannan kisan gilla, ya ce akwai buƙatar ganin bayani game da al'amarin. A ɓangare guda kuwa, Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya bayyana kaɗuwarsa da kisan, ya yi kira da a kwantar da hankula a ƙasar ta Haiti, yana mai yi wa al'ummar ƙasar ta'aziyya. Tarayyar Turai ta bakin babbar jakadanta Joseph Borrell ta yi kashedin cewa kisan shugaba Jovenel Moise ka iya ta'azzarar tashin rikici a ƙasar ta yankin Caribbean, tana mai cewa dole ne a kama tare da gurfanar da waɗanda suka aikata aika-aikar a gaban kuliya. To sai kuma a ɓangaren labaranmu na wasanni, inda Diego Simeone ya saka hannu kan yarjejeniyar ci gaba da horar da Atletico Madrid zuwa ƙarshen kaka uku bayan da ya lashe La Liga biyu a ƙungiyar. Simeone, wanda ya fara horar da Atletico a shekarar 2011, ya lashe kofi takwas a ƙungiyar da ke Madrid, shine kan gaba a wannan bajinta a tarihin waɗanda suka yi wa kocinta. Waɗanda suke taimaka masa gudanar da aiki Oscar Ortega da Pablo Barcelon da Nelson Vivas da kuma Hanan Bonvini su ma sun tsawaita yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen kakar shekarar 2024. A ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan ƙwallon tawagar Argentina, yana ƙalubalantar Real Madrid da Barcelona da taka rawar gani a gasar zakarun Turai. Atletico ta lashe Europa League a shekara ta 2012 da kuma 2018, ta kuma kai wasan ƙarshe a karo biyu a Champions League a shekarar 2014 Da kuma shekara 2016, wadda abokiyar hamayyar ta Real Madrid ta lashe dukkanin haɗuwa biyan. A kakar da aka karkare, Atletico ta ɗauki La Liga kuma na farko tun bayan shekarar 2014 da maki 86, inda Real Madrid ta yi ta biyu. Simon mai shekara 51 ya ja ragamar Atletico Madrid wasa 527, a inda ya lashe karawa 60 cikin 100 da rashin nasara 16 cikin 100. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci, amma za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafukan sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube duka a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni Siba Adam Idris da na karanto nake cewa Allah ya sa mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.